Ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita shi biyan buƙata wanda maza da mata Allah ya yi haɗi ne tsakanin namiji da mace, kamar a iya cewa mace ita ce opposite ɗin namiji ko kuma ita ce mahaɗin namiji. Shi yasa wani lokuta an taɓa tambaya ta akan mata masu neman mata, maza masu neman maza, na ce musu ita sha'awa kwata-kwata Allah bai halicce ta don namiji da namiji ba, bai kuma halicci mace da mace ba, ya dai halicci namiji da mace. Ya zo a ruwaya cewa idan da za a aje namiji bangon duniya, aje mace bangon duniya, sai a ba namiji igiya, a ce mashi ai ƙarshen nan ka bi wannan igiya mace ce can ƙarshe, to namiji zai yi ta rashin har ya kai ƙarshen nan don su haɗu da mace. Wata ruwaya ma an ce Sayyidina Adamu alaihi salam shi ma da Allah ya sauko da su duniya ya aje Hawwa'u farkon duniya ne, ya aje shi shi ma ƙarshen duniya, amma suna tafiya suka haɗu. To kaga wani haɗi ne Allah ya yi. Duk lokacin da ɗaya ya ga ɗaya zai ga yana da buƙata da shi, sannan ya caccanza siffofinsu. Siffar wannan tana ba wannan sha'awa, siffar wannan tana ba wannan sha'awa. Ita nan mace tun a muryarta Allah ya taƙaita muryarta, ya gyara muryarta, ya yi ta ƙarama, ta namiji sai ya yi ta babba. Kamar yanzu misali da zaka shigo gidanka ka ce salamu alaikum, sai ka ji an ce wa alaikum assalam. To kaga zaka yi tunanin cewa wani namiji ne ya ansa maka, amma zaka ji muryoyinsu kaɗan, jikinsu laushi, a fuskokinsu da tsari, abubuwa dai da dama. In ma namiji ya yi aiki irin na mata sai a ce ji ka wani kamar mace. In kuma mace ta yi aiki irin na maza sai ka ji an ce ha ji wance kamar namiji. To haka Allah ya halitta. Na fara maka wannan misalin ne kafin mu kai ga abin da ake ce ma cuta da ke infection ko kuma mu ce sanyi. Asalin abin da ake ce ma infection, sanyin mata, shine da aka da turawa wajen gwaje-gwaje in sun gwada ka sai su ce infection na damunka. Sai mutane sai suka mai da shi don ya fi sauƙin idan aka ce infection mutum bai ganin shi kamar wata cuta ta damuwa. Eh, wani abu ne ya affecting ɗinka kawai, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To shi farko dai sanyin mata wata lalura ce da ba ta samuwa ga namiji direct. Asali in an ga mutum da sanyin mata sai a ce yana bin mata da a lokacin da bata yawa ba, sai a ce ah, kai ya ganka da sanyin mata ne, ai yana biye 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 wajen waccan, biye wajen waccan. To amma yanzu ko ina mutum ke zama kuma ko ina yake rayuwa, matuƙar da yana sharing toilet, wajen fitsari, wurin kwanciya da masu kalar wannan cutar, sai ya same ta. Kuma ya samo asali ne daga raunin da aka samu na kula da jiki. Mutane ba sa kula da lafiyarsu. Kamar da namiji za ka ga iyayenmu za ga suna abinci kala-kala waɗanda suke ƙara kuzari ga jikin mutum. Wata cutar ma za ta zo a yi faɗa da ita ta koma kai baka sani ba. Amma yanzu jikinmu ya saba da ƙananan abubuwan da muke ci. Yanzu wani in ka ce mashi ya bar shan abu mai sanyi, ka kawo mashi lalura. Da ko firij ɗin bai yawaita ba, tulu ne. Ballantana a yi ta shan kankara, ita shan wane ne da to da dukkan waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da suka ƙara ma gangar jiki saurin karɓar irin waɗannan ƙananan cututtuka. Kuma shi infection ba zaman shi infection ɗaya ne lalura ba, wato hanya ce ta shiga cututtuka. Idan ya affecting al'auran mace, to duk lokacin, saboda su mata suna buɗe ne, duk lokacin da wata cuta ta zo karɓar ta yake. Yanzu misali, in mace ba ta da infection, da za ta kwanta da mai HIV, ba haka kawai za ta iya ɗaukar shi ba. Mai infection na saurin ɗaukar cuta fiye da wanda bai da infection. Yasa za ga wani lokaci an ce matan shi uku, biyu suna da HIV, ɗaya ba ta da. To kila ta samu kariya ne ga rashin infection da ba ta da. Saboda shi cuta ce wadda cikin 'yan ƙananan lokuta take shiga jikin mutum. Sannan tana cikin virus waɗanda suna saurin misali transmitting zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, nan da nan.
Sannan zaman su yanzu misali in ka ga namiji ya ɗauki infection ga mace, ba wai don ya yi releasing ya ɗauki infection ba, ba wai sperm ba ne. Wannan lokacin da yake saduwa da ita yana sama yana ƙasa, wannan lokacin ake ɗaukan mafi yawan cututtuka. Saboda a daidai lokacin da namiji yake kwanciya da mace, al'aurarta zai ji al'aurarsa kamar an cire fatar sama, tana kamar ƙaiƙayi ko sanyi ko to wa'annan rami-ramin da ke gefe su suke contacting ɗin juna da nata da nashi. Lokacin sha'awa take ƙaruwa har ta kai ga wani level. To ita cutar infection cuta ce da take da alaƙa da sanyi. To wanda yake da buƙatar idan infection ta kama shi kowane lokaci ya samu maganinta, to dole ne farkon maganin da zai fara mata sai ya kiyaye duk wata alaƙa ta sanyin da zai sha. In bai yi haka ba, in yana shan sanyi yana shan magani, sai dai ta ragu, ba za ta yi ba. Sannan idan maganin alal aƙalla maganin na infection ne, kila a ce infection flusher ne, ko kuma zai warkar da infection ɗin ne wannan da yake nan, ko zai busar da shi. Duk misali yanzu kamar tafarnuwa ai tana busar da abu ne, ko zai busar da shi ko wani abu kamar haka. To duk waɗannan magungunan da zaka sha, taimakon da zaka yi ma magungunan nan su yi ƙarfi shine ka sha su, kada ka sha sanyi. Mafi yawan waɗanda infection ya kama ba su warke ba yanzu, ba su iya barin alaƙar su da abu mai sanyi.
Ruwan sanyi ko da irin lemun kwalba mai sanyi, duk wani abu mai sanyi
Duk wani abu mai sanyi ciki ya shafi wannan abu. Sannan shi infection Mace da namiji.
Mace da namiji kenan.
Sannan wani abun da na baro baya shine, na gaya maka duk mai infection ɗin da ka ji an ce tana da infection, tun daga infection ɗin yana ta girma ya kai SID, STD, duk ga su nan. Ƙarshe za ka ji an ce a mahaifarta tana da kaza, ko a mararta tana da kaza, ko kuma bilhazias ta kai shekara 45 ke. Ka gane abin da nake magana? Ko matsalar haihuwa, ko matsalar ciwon mara, ko matsalar ciwon baya, ko kuma al'aurarta ta dinga bushewa, ko warin gaba, ko fitar da ruwan mahaifa, ko kuma wasu ruwa na haihuwa, ko kuma ruwan discharge da sauransu, ko kaikayi. Duk wannan general na haɗe maka shi gaba ɗaya ne saboda kiyaye lokaci. Dukka wannan infection ɗin daga wani kaɗan kaɗan yake farawa ya zama wani abu. Daga ranar da ka samu infection, farkon treatment ɗinsa da za ka yi shine sai ka bar shan abu mai sanyi, sai ka lizimci shan abu mai faɗa da sanyi. Ko me Ɗaya kenan, da mai zafi da mai yaji.
Mai zafi ke.
Ka gane abin da nake gane? Ka ga gaba ɗaya koyaushe faɗa yake da sanyi. Sannan sai ka taimaki kanka da kauce ma wurin da ƙazantar wurin, musamman mace, ƙazantar wurin tana iya haifar da wani abu da zai shiga gabanki. Mata da yawa sun gane irin waɗannan abubuwa kuma sun kauce musu, kuma sukan yi amfani da wasu abubuwa. Misali wasu ma sukan riƙe fitsarin, duk da shi ma lalura ne. Ka riƙe fitsari don ka kai shi wani gida sai ka koma gida. Alal aƙalla ka wanke wurin da za ka yi amfani da shi da wani abun da kake tabbatar da yana kashe bacteria.
Kaman gishiri. Su riƙa yawo da gishiri a leda, ko wani abu, ko suka je bayi kawai su ɗan
Ko hypo, ko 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 alif, ko kal, ko hypo, ko wani omo, ko Izal, ko wani omo mai ƙarfi wanda zai iya wanke wuri kafin ka yi amfani da shi. Saboda ita al'aura da kake gani, musamman ta mata, ba ko menene ake sa mata ba, komi ake sa mata. Ita akwai wannan yauƙin da take da, to ya wajaba ne ga kowace al'aura tana da shi.
Yauƙin.
Iske al'aura koyaushe a bushe ba lahiya take ba. Wannan yauƙin kamar yadda ka san miyan baki ne, wasu ruwa ne, su ma akwai amfanin su. Shi yasa ba a son koyaushe mace tana sa wani abu mai busar da gaba, ta wanko gaban ta busar da shi.
Akramakallahu, saboda yanayin lokaci ina ganin za mu ɗan dakata a nan. In ya so a cikin shiri na gaba sai mu ɗaura.
Insha Allah, na gode ƙwarai.